To a Najeriya fa muna ruwa tsilli tsilli. Wanda kuke gani a sama na fa ba shinkafa bane, ba wake bane ba, harsashi ne na bindigogi da aka kama ɗazu-ɗazun nan. An kama su ne a cikin katuwar truck, wato gingimaru buhu-buhu kamar yadda kuke gani. An kama su ne a Onitsha, an nufa Anambra da su. Rahotanni masu kwari sun tabbatar da cewa fa an nufi wannan bulika ne za a kai wa 'yan ƙungiyar IPOB, wato na Biafra, wanda gwamnatin Najeriya ta yi wa lakabi da 'yan ta'adda. Idan na tambaye ku waɗannan harsashen sun kai guda nawa za ku ce fa? To waɗannan harsashen fa 168,000 ne. Bacin harsashen akwai fa kuɗaɗe bandir bandir kamar da gani fa wanda suka ɓoye a ƙasa suka rufe shi da slab saboda kada a gane. Cikin wanda aka kama akwai Emeka Onife, akwai Uchenna Obiora. Rahoton ma da yake yawo shine fa shi Emeka shi kwance shi wannan nan ɓangaren fa an kama shi a watan January da laifi wanda ba a san meye ba aka sake shi. Sai yanzu kwatsam kwatsam gashi na an kama shi da irin laifin da yake faruwa. Wato idan har ka ji wannan labarin baka ji komai a ranka ba. Ka binciken ka, subhanallahi, har sashi fa na bindigogin suke nan gaba kuma sai a ce mana ba a san inda 'yan ta'adda suke samun bindigogi ba. Gashi nan kana ganin ta yadda suke samun shi, musamman zan ce ba, amma ya Allah, duk wanda ke da sa hannu a ta'addanci da hana 'yan Najeriya kwanci hankali, ya Allah ka mana maganin shi kafin rana ta faɗi. Allah ya sa mu dace. Wato abokina, lamarin Najeriya kullum tsoro yake bani, Allah ya ga zuciyata. Domin kullum ƙara abin ƙara kamo 'yan ta'adda ake, abu ƙara taɓarɓarewa yake. Kuma abin da kullum ya kamata gani yanzu, alal misali idan kana arewacin Najeriya, su yan kudancin Najeriya yanzu duk abin da ke faruwa su ce 'yan Fulani ne suke ta'addanci kaza kaza kaza. Well, ni Bahaushe ne kuma ni Bafulatani ne. Tabbas 'yan Fulani suna akwai 'yan ta'adda a cikin 'yan Fulani. But wannan ma 'yan Fulani ne da aka kama su da wannan harsashen? No, amma kullum za ku ji Fulani, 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 Fulani. Hello. Kamar yadda kuke gani yanzu bulika harsashe na bindigogi 168,000, wanda hakan na nufin fa idan aka ci nasara fa za a iya kashe mutane 168,000 da waɗannan abubuwa. Na rasa mata abin da zan ci saboda abin gaskiya ya ɗaga min hankali, ko in ce yana kan ɗaga min hankali. A matsayin ka na ɗan Najeriya in ka zauna kai tunanin abin da ƙwaƙwalwa mai zurfi za ka gane cewa fa abin gaskiya fa ya fi ya wuce ma yadda ake tunani. Allah na gani. Kuna gani da suke ɓoye shi nan sanda aka tare su ne nan kuma su guda yanzu an kama mutane guda huɗu da harka an kama shi ne kamar zai je Onitsha ne ƙarshe ko kuma zai je Anambra ne dai Akwa a nan wajejen ne. An ce an shigo da wannan abubuwan ne daga ƙasar Ghana. Still da ci gaban hotunan da aka kama wannan ta'asa, ko in ce wannan shiri da aka kama. Wannan shine Obiora ko waye ne, sai kuma ɗayan Eweni sunan nasu gaskiya na ɗan mun wahala, a yi mun afuwa ban faɗa dai ba. So Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da irin waɗannan mutane da miyagun mutane. Duk wanda yake da nufin Najeriya, duk wanda yake nufin Najeriya da tashin hankali ko kuma rashin zaman lafiya, ya Allah ka san shi, ya Allah. Ya Allah ka mana maganin shi, ya Allah. Allah ba dan halin mu ba. Ya Allah ba dan mu waye ba, ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya. Ya Allah, duk wanda baya son zuwa lafiya a Najeriya ko waye shi, ya Allah ka fi mu sanin shi, ya Allah. Ya Allah ka mana maganin shi, ya Allah. Ya Allah, wajen ka muka zo muna ne roƙo muna nema. Allah ka mana maganin shi.